Bayan fage ba tare da mun sani ba. Ai wannan kalmar ba mu iya karatun Qur'ani ba, mu iya karatun hadisi ba, ai ba tamu bace ba. Ɗaliban mu ma, ɗalibi na ba fa malam bai, ni ɗalibi na ma wallahi ya wuce ka gaya mai haka. Ya wuce ka gaya mai haka. Saboda ba na yaye ɗalibi sai aƙalla ya iya ya haddace hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aƙalla 500 da samari da yan mata da yara da kowa. Wannan abin da na faɗa ka binkita daga bayan fage za ka tabbatar da wannan abin da nake faɗa maka. Amma wai a garin nan wai saboda rashin kunya talawan wai ya kalli garin nan cikarsa da batsewarsa wai ya ce wai yan ɗariƙa ba su iya karatun Ƙur'ani ba, ba su iya karatun hadisi ba, wai abin da suka iya sai waƙoƙi kawai. Su ko a cikin sabon manzo Allah ne ma wai ba manya manyan sahabbai ne suka yi waƙa ba. To ba haka lamarin yake ba. Ka duba Zadul Muslim a ƙarshen babu, a ƙarshen littafi mujalladi na 1, ƙarshe ƙarshen shi ya kawo inda ya kawo wannan hadisin cewa da cikin ɗayanku ya cika da waƙa, cikin ɗayanku ya cika da mugunya ya fi alkhairi da ya cika da waƙa. A ƙarƙashin wannan sai da wajen shafi 10 a sharhi a ƙarƙashin wannan hadisi ya kawo khulafa'ur rashidun dukkansu sun yi wa manzon Allah baitoci, kuma ya kawo baitocin. Ka je ka duba, ka je gani. Amma dai ina gaya maka ƙaryar ka ta sha ƙarya, ka kalli idan 'yan ɗariƙa wai ka ce ba su iya karatun Alƙur'ani ba, ba su iya karatun hadisi ba. To shi Malam Jafar ɗin da kake luguguta ya iya karatun hadisi, ya iya karatun Ƙur'ani, ga ya min malamin sa ɗan izala da ya koyar da shi. A wajen ɗan izala ya iya karatu. Ban san malamin Malam Jafar a karatun Qur'ani ba, amma in ne rantsuwa ba zan kafara ba, ba ɗan izala ba ne. In ko ɗan izala ne, to malamin malamin nasa ba ɗan izala ba ne. Saboda haka da Allah kafin ka faɗi magana, da Allah ka dinga luguguta ta. Ka dinga luguguta ta. Mu maganganun da malam ya ɗazu mun kawo maka dalilan faɗarsu. Kai ka kawo dalilan wannan zantuttukan sururin nan da kai ta yi, Lawan Triumph. Sai maganar ka ta wai maganar ka ta 11, wanda ni ita ce ma dalilin zamana a nan. Da na ce ba zan ce komai ba sai ranar da nake gabatar da karatu, domin ni ina gabatar da karatu na a masallacin Jami'ul Khair duk ranar Juma'a. A nan nake gabatar da karatu bayan sallar magariba zuwa sallar isha. Ina karanta Attajul Jami'i lil Usul fi ahadisir Rasuli sallallahu alaihi wa sallam na Sheikh Mansur Aliyu Nasir. Yanzu haka mun kusa sauke mujalladi na 1. Littafin yana da mujalladi 5, ya ƙunshi hadisai wajen 6,000 littafin. To yana da mujalladi 5, yanzu haka mun kusa sauke mujalladi na 1. Da ban yi niyyar yin magana ba, so ne sai ranar sai in haska maka cewa to mu ma gashi muna dan tabawa, ba dai iya muka ba, amma muna kwatantawa. In ƙaryata ka akan abin da ka faɗa cewa wai malam ya nuna wani ɗa guda ɗaya, ya nuna wani ɗa guda ɗaya da ya haifa, ya nuna wani ɗa guda ɗaya da ya haifa wanda zai iya tsayawa ya magana ta ilimi. Subhanallah. To ni ne na huɗu, ni ne na huɗu, kuma yayyena duk malamai ne, kuma kowace a gidanta ma tana da makaranta, duk koyawa suke yi. Ni ne na huɗu. Ka zo ka ga bataliya ta, sai ka san yadda kake faɗa ƙungurmin jahili kamar yadda kake faɗa, billahi bai sai duka wannan bataliya ba. Ka zo ka gani kuma ka ji surri ake koya musu, waƙoƙin ake koya musu, ko kuma ka turo a binkita maka. Ai akwai yaranka a kusa da makarantar ta, na san su. Akwai yaranka a kusa da makarantar mu, na san su. Ka turo su sai maka bincike, sai ka ƙara dawowa ka faɗa abin da za ka faɗa da hujja. Amma wannan ƙaryar banza ce ka zauna ka dinga shafutawa mahaukata a gaban ka su ne maka kabbara. Sannan kuma wai haka ke ba da misali, wai yanzu Jafar ya mutu amma bai mutu ba, ka kalli Zainab, ko Zainab ka kalla, ai ka san malin Jafar bai mutu ba. To me yasa kafin Zainab din baka kawo mana Abdulmalik Jackson ba? Ai akwai Abdulmalik Jackson, ka fara kawo mana shi sannan sai ka da Zainab din mana.
Eh, ka haɗo da shi mana. A fatu mun nuna bi ba da kitabi wa takfuruna bi ba dan ta more. Subhanallah, Allah ya sauke. Sai shi Jackson, jama'a ku bincike akan waye Jackson, Abdul Malik Jackson. Na bakku da sauran aiki ni dai na faɗa, ku bincike za ku gano waye. Sai wai magana ka ta 12 a cikin zantukan naka inda dai joto wai har yanzu gashi nan wajen shekara 10 da rasuwar Jafar har yanzu.